Shin tsarin tsaftace iska na duniya ya fara gazawa ne? Tsarin halitta na tsaftace iska da ake kira carbon sinks, kamar dazuzzuka, teku da ƙasa, na zuƙe gurɓataccen sinadarin da ke cikin iska da ake kira carbon dioxide ko CO2, suna taimakawa wajen daidaita yanayin tsaftar iskar duniya. Amma tsarin tace iskar na carbon sink na fuskantar matsaloli. A bara, wani bincike ya gano cewa wannan matacin iskar ya tace gurɓataccen sinadarin CO2 ƙasa da yadda aka saba. Masana kimiyya sun ce abubuwa masu tsanani kamar gobarar dazuzzuka a Canada da matsanancin fari a dajin Amazon sun ƙara yi wa tsarin tace iskar lahani. Lokacin da dazuzzuka suka ƙone, suna sakin sinadarin CO2 zuwa sararin samaniya, kuma fari yana kashe ko raunana shuke-shuke, wanda hakan yana rage ikonsu na tace sinadarin CO2. Saboda haka akwai ƙarin sinadarin carbon a sararin samaniya, wanda hakan ke jawo yawaitar yanayin zafi a duniya. Masana sun yi gargaɗi cewa tsarin tace gurɓatacciyar iska na carbon sinks suna fuskantar ƙarin barazana. To ko akwai abin da za mu iya yi don taimaka musu? Masana sun ce idan ba mu rage fitar da sinadarin CO2 ba, ba mu maido da dazuzzuka ba, kuma ba mu kare ƙasar noma ba, muna fuskantar haɗarin saurin ƙara ɗumamar duniya.